Addinin Musulunci addini ne da yake da kishi, kasancewar addini ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, inna Allah ya gharu. Allah yana kishi, kuma kishin Ubangiji shine bawansa mumini ko baiwarsa mumina su zakewa abin da Allah ya haramta musu. Hakan ce ta sa ɗaiɗaiku na al'ummar musulmai daga cikin malamai da waɗanda ma ba malamai ba, idan suka ga wani abu da aka take daga cikin ƙa'idoji da suka shafi addinin Musulunci, sukan tsawatar, ko dai ta hanyar nasiha idan nasihar kaɗai suke da iko. In ko suna da ƙarfin hanawa da iko na mulki ko wani abu makamancin haka, za su hana daidai gwargwadon su, dogaro da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya ɗaya ne daga cikin zaratan malamai waɗanda suka tashi haikan wajen yaƙi da gurɓatattun ɗabi'u da al'adu waɗanda ba ɗabi'un al'ummar musulmai ba ne, sannan ba al'adun al'ummar Hausa Fulani ba ne. Wasu maƙiya daga wajen arewacin Najeriya ke ƙoƙarin cusowa al'ummar arewacin Najeriya musulmai irin waɗannan miyagun ɗabi'u domin su gurɓata 'ya'yansu masu zuwa a zamani na gaba. Domin kuwa maƙiya addinin Musulunci sun jima suna da mugun nufi akan al'ummar musulmai a kowane yanki na wannan duniya ɗin. Duk da kasancewar sun ci nasara a wasu guraren masu yawa, amma akwai wasu gurare da ba su ci nasara yadda suke so ba. Arewacin Najeriya yana ɗaya daga cikin guraren da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ya tsare albarkacin malamai masu da'awa, malamai masu wa'azi, waɗanda ke faɗakar da al'umma, suna kwaɗaitar da al'umma wajen yin abin da Allah yake so, tare da tsoratar da su daga yin abin da Allah baya so. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ɗaya ne daga cikin zaratan malamai waɗanda ke tattaunawa akan miyagun ɗabi'u da al'adu waɗanda suka ci karo da addininmu da al'adunmu, waɗanda maƙiyanmu suke ta tutulo su suna ƙoƙarin yaɗa su a cikin zamantakewar al'ummar arewacin Najeriya, waɗanda galibinsu Hausa Fulani ne kuma musulmai. Wata baiwar Allah mai suna Saida Amina, wacce ta bayyana 'yan kwanakin nan a social media, tana da awar tana da wani abu na daraja da kima ta yadda tana iya biya wa mutane bukatunsu ta hanyar bin wata hanya sihirtacciya ko wata hanya da ta kira ta da suna prophetic. Domin kuwa santar da take amfani da ita ta raɗa mata suna kamar haka. Sunan santa ɗin Nur Salam Prayer and Prophetic Center. Wannan shine sunan wato santa ɗin da wannan mata ta buɗe take yin waɗansu abubuwa masu kama da ruƙiyya ruƙiyya, sihiri sihiri, bokanci bokanci, bori bori. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya zanta akan wannan mata. Bari in sanya muku jawabinsa a lokacin da yake bayani akan mimbarin huɗuba, yana mai tsoratar da al'umma gami da kwaɗaitar da hukuma ta ɗau mataki game da wannan mata mai suna Sayyida Amina.
Da ƙarshe, ya ku yan uwana, a wannan ƙasa tamu Najeriya, a wannan sati akwai wani abin da ya ɗauki hankalin mutane kusan kowa da kowa, musamman dai mu musulmi, saboda in an taɓa wani abu na addinin mu muna jin zafi, muna shiga damuwa da ɓacin rai. Mutane suna ta comment, suna ta faɗan abin da suka gani. Hoton wata mata da aka nuna a wani ƙauye da dogon hijabi kamar hijabin matan kirki, kuma da hijabai, matan da suke tare da ita majoratin su, mafi rinjaye duk da hijabai, da dogon layi da maza da mata. Tana wani abu, sai ta kira mace ta fito da ita, sai ta rinka yi mata wasu abubuwa, tana duddukan wannan kirjinta, ta daki goshinta, ta daki cikinta, ta soke ta haka. In ta yi ta faɗi wasu abubuwa da surkulle, tana faɗan wasu kalmomi na kafirci, kuma tana ambatan Allah. Wasu kuma zaka ji suna la haula wala quwwata illa billah kaza da sauransu. Sai ka ga mace ta faɗi, ta zo ta ce tana wata tana so ta ɗauki ciki, ta ce eh, shekarar ki nawa da aure? Kaza. Baki da ciki? To za a baki ciki, za a yi kaza, zo ki gani. Tana cikin tafiya ta juyo, sai ta yi mata wani bokanci haka, wani magic abu, kaf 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 kaf, ta tattaba ta, ta tattaba ta, sai ta yi wani abu, sai ga mutane suna faɗuwa. To a nan gurin abin da ya sa muka yi sa concern a kai, duk abin da aka zo da sifar addini, sura ta addini, kama na addini, to ya kamata malamai su yi bayanin wannan abin addini ne ko ba addini ba ne, don kada a rudar da mutane, saboda sun yi shiga na addini amma kamar ba musulma ba ce, ko kamar wata ƙabila ce, kamar dai wata kutungwila ce aka kissa, ko wata illa ce ake so a yi musulunci da musulmai, ko kuma halakar da mutane, da kuma neman kuɗi a wajen mutane, da kuma ƙoƙarin promoting tsafi.
Da kuma cutar da waɗanda suke masu ƙaramin ilimi. Ba mamaki in ba a yi magana ba, a yi ta binta tana karɓan kuɗin mutane. Na farko dai, abin da wannan mata take ba addini ba ne, kuma akwai cutar da addini a ciki, saboda akwai kalmomin da take faɗa ba na musulunci ba ne. Sai muka kasa gane me ake so a yi. To wani abun ne, kun san ƙasar nan kullum ana bullo da abubuwa da yawa na fusatar da Allah. So muna kira ga hukuma a nemi wannan mata, a zaunar da ita, ta yi bayanin me take yi, sannan a haɗa ta da masana masu ilimi, ta yi bayanin a gaban masu ilimi, ta tabbatar da abin da take kuma a ina ta karanto, kuma wa yake wannan abin. Idan ba haka ba, za ta iya sabbaba wata fitina a cikin wannan al'umma wadda Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin wannan fitina da bala'i da wannan mata za ta jawo da halakar da mutane. Ba mamaki tana ɗauke da wata hidden agenda, wani message, wani saƙo a ɓoye da take so ta isar. Me yasa an za a yi misalan sai a yi da musulmi masu saka hijabi? Me yasa ba a je coci aka yi ba? Me yasa ba a je kaza aka yi ba? Kuma me yasa za a zo ana kiran sunan Allah kuma ana haɗawa da wasu surkulle a ciki? Da haka wannan bidiyo da ake yadawa, na farko dai musulmi ku ƙaurace masa, musamman iyaye na mata, ku guje shi. Akwai halaka da tabewa a ciki, kuma ba alkhairi bane. Kuma duk inda kuka gani ku tsoratar akan yaduwar wannan abin. Kuma duk ƙasar da ko duk jihar da wannan mata take, to lallai hukuma ya kamata ta kama wannan mata, ta riƙe ta, a bincike ta, sai ta fito ta yi wa duniya bayanin wannan abin da take yi, don akwai fitina a tattare da shi. Kar ku yadda da ita, kada ku amintu da ita, ku daina zuwa kuna taruwa kuna kallanta, za ta kai ku ga halaka, ta raba ku da addinin ku. Yaya mace za ta zo musulma da hijabinta da lulluɓe jikinta, ki zo ki tsaya ana miki tsafi, ana miki wani abu na shirka, ana raba ki da Allah? Abun ba kyan gani, ba shi da daɗin faɗa, wanda kuma ya ɗauki hankalin mutane da yawa. Wasu suna ta posting, suna ga an samu wata hanya ta samu ko kuma wani abu makamancin wannan. So mun faɗa, Allahumma fashhad, saboda ana ta waya, ana tsawon satin nan duk waya ake ta mana, ana ta kiran waya, ana ta turo maka: "Malam, meye wannan? Malam, ya aka yi wannan? Malam, me Allah ya ce akan wannan?" So wani abun ba addini bane, shedanci ne, tsiya ne, wato nunkufurci ne, wani abu ne aka kulla, Allah ya bar wa kansa sani. Amma waye zai ɗau mataki akan wannan? Shine hukuma. Hukuma kuma ki sani wajibi ne ki tsare wa mutane addinin su. Wajibi ne hukuma ta tsare duk abin da zai iya kawo tashin hankali da rikici a cikin al'umma da rashin jituwa da kuma batar da mutane. A daina barin wasu batattu suna tara mutane suna batar da su. A'a, sai ta zo ta yi bayani dan mutane su san ita wace ce kuma me take yi. In ma za su bi ta akan bata, su je su bi ta akan bata. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
To duk abin da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya faɗi game da wannan mata bai mata ƙazafi ba, domin bidiyonta yana nan yana yawo a social media a gurare da dama. Sannan idan muka tsaya muka nazarci abin da kyau, za mu ga cewa da alama wannan matar daga asalin kudancin Najeriya take, domin kuwa in muka duba akwai ƙabilu a waɗanda ke biye da mu daga cikin al'ummar musulmai Yarbawa, ku gafarce ni. Akwai Yarbawa da yawa waɗanda suna da zamiya da wasu irin bidi'o'i waɗanda suka shafi addini, wanda zaka ga da yawa irin waɗannan zamiyoyin suna kwaikwayowa ne daga abokan zaman su Kiristoci waɗanda suke yi a cikin coci. Wani ɗan uwa wanda bai rabe ne, abokinmu ne, tare muka taso har muka girma. Ya taɓa bani labari cewa a can a jihar Oyo akwai wani guri da Yarbawa musulmai suke zuwa, ana kiransa da suna Ola Addu'a, in ban manta sunan da ya faɗa ba. Ana taruwa ne a gurin, in ban manta ba, kamar ranar Lahadi, irin ranar da Kiristoci ke zuwa coci. Ana haɗuwa a gun a riƙa yin wasu abubuwa haka kamar bauta-bauta, wanda ya yi kama da abin da Kiristoci suke. Sannan ƙarshe za a zo a yi akwai wata ƙatuwar tukunya, ko mu ce wani ƙaton masaki, kowa zai saka kuɗinsa a ciki, sannan ya roƙi buƙatarsa, wanda duk irin waɗannan abubuwan sun kwaikwayo su ne a coci. Waɗanda fa suke waɗannan ba wai Yarbawa ne kafirai ba, a'a, musulmai ne waɗanda iyaye da kakanni su ma musulmai ne, haihuwarsu aka yi a musulunci, kakanninsu sun gaji musulunci. Matsalarsu ɗaya shine yanayin society ɗinsu, a gida ɗaya zaka samu wannan musulmi ne, wancan kirista ne.
A cewarsa, dalilin da yasa suka ƙirƙiro irin waɗannan ko suke ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa, suna ƙorafin cewa akwai yaransu da 'ya'yan Kiristoci ke ruɗarsu suna zuwa coci. Hakan ce ta sa suke ƙirƙiro irin waɗannan abubuwa wai don su ɗauki 'ya'yansu daga zuwa coci. To amma kuma shi addinin Musulunci yana da ƙa'ida, akwai abubuwa da yawa waɗanda za su yi a addinance ba sai an shigo da irin waɗannan bid'o'i ba. To ina kyauta zaton Sayyida Amina tana ɗaya daga cikin waɗancan, amma zato nake, wallahu ta'ala a'lam. A wani bidiyo da na ci karo da shi Sarki Zaki ya yaɗa, akwai wasu yankuna na yanda wannan baiwar Allah take gudanar da ayyukanta. Ba zan samu damar sa muku komai da komai ba, amma bari in sa muku wani ɓangare daga ciki.
May Allah answer your prayer.
Amen.
May Allah grant your heart desire.
Amen. Amen.
Be safe. You should go my room and give me my boot. You check the dining, you see there. Somebody, anyone. Come, how are you? What do you want me to give?
Tabbas waɗannan abubuwan abubuwa ne da idan aka bar su suka ci gaba da tafiya za su iya bayuwa ga fitinar da ta kunno kai kwanan nan a ƙasar Lebanon. Wani mutum da ya bayyana da zabgegen sanda a hannunsa, kansa da kwalkwal, da zane irin na bokaye a fuskarsa, yana da awar cewa shi annabi ne. Idan aka ƙyale wannan matar, muna jin tsoron kada lamarin ta ya gawurta, ita ma nan gaba ta zo ta yi da'awar annabta. Kafin zuwan wannan mata an samu ire-irenta da yawa waɗanda suka dinga bayyanuwa, maza da mata suna cewa su 'yan baiwa ne. Wannan take na wance 'yar baiwa, wane ɗan baiwa, wani abu ne da aka ƙirƙiro a 'yan watanni, zan iya cewa 'yan shekaru 3 baya ko 5 da suka wuce. Ni kaina na taka na je wajen ɗaya daga cikinsu wanda ya bayyana a wata ƙaramar hukuma a jihar Kano. Mata da yawa suna biye da shi, mata da yawa suna biye da shi, da yara da ma wasu wawaye daga cikin mazaje. Yana yawo a mota yadda ka san wani wanda ya fito kamfen. Yana zuwa har asibiti ya guntsi ruwa ya fesa akan marasa lafiya. Yana yin abubuwa da yawa waɗanda sun fi kama da sihiri, sun fi kama da dabo. Domin kuwa sanin da aka yi masa, shi ba ɗalibi ba ne da yake neman ilimin addini, kawai sharholiyarsa ta duniya yake. Kwata-kwata ba a san shi da wata sifa daga siffofi irin waɗanda masu riko da addini suke riko da su. Daga sama kawai aka ya zama ana ce masa ɗan baiwa. Da wancan wanda ya bayyana a ɓaure, wanda har ya taɓa da'awar wai mala'iku suna zuwa wajensa, Annabi Isa da Nana Maryam, da dai maganganu manya-manya wanda Sheikh Abubakar Giro ya taɓa yi masa martani. To irin waɗannan mutane ɓata gari, wajibi ne hukuma ta riƙa ɗaukar mataki a kansu. To irin waɗannan mutane ɓata gari, wajibi ne a ƙasar mu Najeriya a riƙa ɗaukar mataki a kansu. Idan a ƙasar Lebanon wani ya fito ya yi irin wannan har ya zo ya da'awar annabta, ga matakin da aka ɗauka, an kama shi. To wajibi ne mu a Najeriya a riƙa ɗaukar mataki a kansu, domin ba a san irin hatsaniyar da za su haifar a cikin al'umma ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.